Ku danna subscribe domin samun bidiyon mu idan mun ɗaura, sannan ku danna ƙararrawa domin sanarwa. Fassarar mafarki darasi na 43 tare da ni Admin 9 daga nan tashar mu ta YouTube mai suna Gidan Tara. A yau ma za mu waiwayi ɗaya daga cikin tambayoyin da kuka turo mana. Fassarar mafarkin jinin al'ada. Muhammad bin Sirin ya ce idan mace wacce take mai ciki ta yi mafarki tana jinin al'ada, to alama ce da take nuna cewa za ta haifi ɗa namiji. Amma idan mace ce wacce take da aure ta yi mafarki tana jinin al'ada, to fassarar mafarkinta yana nuna cewa za ta rabu da baƙin ciki da ƙunci da yake damunta. Amma idan mutum namiji ne ya yi mafarki yana jinin al'ada, to alama ce da take nuna cewa yana aikata wasu ayyuka na saɓo, kamar yin zina ko sata ko kuma wasu ayyukan na haramun makamantan wannan. Idan mace mara aure ta yi mafarkin jinin al'ada sannan kuma jinin nan ta gan shi baƙi, to alama ce da take nuna cewa tana rayuwa da wasu mutane waɗanda suke ba mutanen kirki ba. Sannan kuma ba ta jin daɗin rayuwarta. Amma idan mace ce mai aure ta yi wannan mafarki, to idan mace mai aure ta yi mafarki cewa tana jinin al'ada kuma ta zubar da jini mai yawa, to alama ce da take nuna cewa tana jin daɗin rayuwarta ta aure. Sannan kuma mafarkin yana nuna cewa Allah Subhanahu wa Ta'ala zai azurta mijinta da aiki da kuma arziki wanda yake mai yawa. Amma idan mutum namiji wanda yake mai aure ko ma ba ya da aure ya yi mafarkin ya ga jinin al'ada da yawa a jikin tufafinsa, to alama ce da take nuna cewa zai haɗu da wani ƙunci da ɓacin rai. Sannan kuma mafarkin yana nuna cewa ya riƙa lura da abokansa waɗanda suke na kusa. Idan mace wacce take mai aure ta yi mafarki tana zubar da jini mai yawa, kuma jinin nan jini ne na al'ada, to wannan mafarki yana nuna alheri domin yana nuna cewa abubuwan da ta daɗe tana burin cikarsu za su cika. Amma idan ya zamana cewa mafarkin da ta yi ta ga jinin ne ya yi launin ruwan toka-toka ko kuma wani abu da ya yi kama da haka, to mafarkin yana nuna cewa tana cikin matsaloli na rayuwar aure. Sannan kuma mafarkin yana nuna cewa waɗannan matsaloli da ɓacin rai za su zama labari. Za ta samu abubuwa da yawa waɗanda za su faranta mata rai. Idan mace wacce take mai aure ta yi mafarki ta ga jinin al'ada a tufafinta, to alama ce da take nuna cewa tana wani fama da rashin lafiya, amma wannan mafarkin yana nuna cewa lokacin warkewarta ya yi. Ko kuma tana fama da wani ciwo wanda yake a gangar jikinta, sannan mafarkin yana nuna cewa lokacin warkewarta ya yi. Ibn Sirin ya ci gaba da cewa idan mace wacce take ba ta da aure ta yi mafarkin jinin al'ada wanda yake da yawa, to alama ce da take nuna cewa baƙin cikin da yake damunta yana gab da yayewa. Amma idan ya zamana cewa ba ganin jinin al'adar ta yi ba, ta ga lokacin da yake fitowa ne, kuma tana matsayin mace wacce take ba ta da aure, to mafarkin yana nuna cewa tana yin wasu ayyuka na saɓo waɗanda suke da yawa. Sannan kuma mafarkin yana gargaɗar ta lallai ta kusanci Allah Subhanahu wa Ta'ala. Idan mace wacce take ba ta da aure ta yi mafarki tana jinin al'ada sannan kuma tana jin zafi sosai, to alama ce da take nuna cewa akwai wasu abubuwa da take aikatawa waɗanda kuma aikata su haramun ne. Amma idan mace wacce take ba ta da aure ta yi mafarki cewa tana zubar da jinin al'ada sannan kuma jinin al'adan da take zubarwa ba ya da kyan gani, gurɓatacce ne sosai, to.
To alama ce da take nuna cewa za ta fuskanci wasu matsaloli nan gaba kaɗan a cikin rayuwarta. Idan mutum ya yi mafarki ya ga wani ƙyalle wanda mata suke amfani da shi a lokacin da suke jinin al'ada, to alama ce da take nuna cewa zai haɗu da wasu matsaloli. Idan mace ta yi mafarki ta ga ƙyallen da take amfani da shi a lokacin da take jinin al'ada, ta gan shi ya yi kaca-kaca da jini sosai, to alama ce da take nuna cewa tana cikin wani matsanancin hali. Idan mace ta yi mafarki tana yin jinin al'ada, amma kuma tana yin al'adar amma kuma babu jini, to wannan mafarkin yana nuna cewa tana rayuwa ne a cikin wasu matsaloli, amma matsalolin sun zo ƙarshe. Idan mace wacce take ba ta da aure ta yi mafarki cewa wasu daga cikin danginta ko kuma wasu ‘'yan uwanta na kusa sun yi mafarki, ta yi mafarki sun ga ƙyallen da take amfani da shi a lokacin da take al'ada, to wannan mafarkin ba ya da kyau, domin mafarkin yana nuna cewa za ta kunyata ko kuma za ta yi wani abu wanda bai dace ba. Idan namiji ya yi mafarki yana yin jinin al'ada, sannan kuma shi mutum ne wanda yake da aure, to alama ce da take nuna cewa zai haɗu da wasu matsaloli masu yawa. Wanda kuma idan mutum namiji kuma ya yi mafarki cewa ya ga jinin al'ada a jikin tufafinsa, to wannan mafarkin yana nuna cewa lallai lallai ya dawo ya tuba ko kuma ya kusanci Allah Subhanahu wa Ta'ala. Idan mace ta yi mafarki tana yin sallah a lokacin da take yin jinin al'ada, to mafarkin yana nuna cewa tana fama da wasu matsaloli kuma abubuwa da yawa sun dagule mata. Amma idan ya zamana cewa mace ta yi mafarkin tana yin sallah a lokacin da take al'ada, amma kuma a lokacin babu jinin, to alama ce da take nuna cewa baƙin cikin da yake damunta ya zo ƙarshe. Idan mace mai ciki ta yi mafarki tana yin al'ada, to wannan mafarki yana nuna cewa tana fama da wata matsala ta ɓangaren lafiya. Amma idan ya zamana cewa ta yi mafarkin tana yin jinin al'ada, sannan kuma jinin ya zubo da yawa, amma duk da haka ba wani zafi da ta ji, to alama ce da take nuna cewa za ta haihu a cikin sauƙi. Amma idan mace mai ciki ta yi mafarki tana jinin al'ada kuma ta zubar da jini mai yawa, sannan kuma launin wannan jini baƙi ne, to alama ce da take nuna cewa za ta haɗu da wasu matsaloli a lokacin haihuwa. Amma idan ya zamana cewa mace ba ta da aure, ta yi mafarkin jinin al'ada ya zo mata a lokacin da ba wannan ne lokacin da ya dace ya zo ba, to alama ce da take nuna cewa tana cikin tsoro da damuwa. Sannan kuma mafarkin yana nuna cewa wannan tsoro da damuwar da suke damunta sun zo ƙarshe, sannan kuma za ta ƙara ɗaukaka ko kuma za ta samu wani alheri. Idan mace wacce shekarunta sun wuce ta yi jinin al'ada, ta yi mafarki jinin al'ada ya yi mata jinkiri bai zo ba, to mafarkin yana nuna cewa tana fama da wata matsala ta lafiya, amma rashin lafiyan ya zo ƙarshe, za ta samu sauƙi. Har yanzu muna nan muna duba tambayoyinku, kuma za mu kawo muku su ɗaya bayan ɗaya da izinin Allah. Ku danna mana subscribe domin samun bidiyon mu idan mun ɗaura, sannan ku danna ƙararrawa domin sanarwa.